Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnonin jihohin Arewa 19 sun yi Allah wadai da harin kunar bakin wake da aka kai wa wani masallacin Juma'a Maiduguri a jihar Borno. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kungiyar gwamnonin jihohin Arewa ta yi kakkausar suka tare da yin Allah wadai da harin kunar bakin wake da ya afku a masallacin kasuwar Gamboru da ke Maiduguri a jihar Borno. Kungiyar, wacce gwamnoni 19 ke karkashinta, ta bayyana harin a matsayin aikin ta'addanci, rashin imani da kuma zalunci da aka shirya domin tarwasa zaman lafiya. Jaridan Daily Trust ta ce hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe, Muhammad Inuwa Yahaya, ya fitar a ranar Alhamis. Ya bayyana matuƙar alhini da bakin ciki kan lamarin tare da mika ta'aziyya ga gwamnoni da al'umman jihar Borno, musamman gwamna Babagana Umara Zulum da iyalansa waɗanda suka rasa rayuka da waɗanda suka jakkata. Gwamna Inuwa ya ce kai harin wurin ibada kamar masallaci ya saɓawa ɗabi'ar ɗan adam da sarkin addini, yana mai jaddada cewa irin waɗannan munanan ayyuka ba za su kara kuduri da zaman lafiya a arewa ba. Ya buƙaci jami'an tsaro da shugabannin gwamnati a jihar Borno da kada su fidda rai ko su yarda da tsoratarwa da 'yan ta'adda ke ƙoƙarin yi ta hanyar irin waɗannan hare-hare. Gwamnan ya yi kira da a kara tsaurara matakan tsaro a wuraren ibada da tarukan Juma'a, musamman a lokutan bukukuwa da jama'a ke taruwa a da yawa. Ya tabbatar wa al'umman Borno cewa dukkanin gwamnonin Arewa na tare da su kuma suna goyon bayan hukumomin tsaro a ƙoƙarin hana sake aukuwar irin waɗannan hare-haren. Gwamna Inuwa Yahaya ya yi addu'a Allah ya gafartawa waɗanda suka rasu, ya sanya su aljanna Firdaus, ya kuma baiwa iyalan haƙuri tare da baiwa waɗanda suka jikkata cikakkiyar lafiya. Ya kuma yi addu'ar Allah ya ba shugabannin jihar Borno ƙarfi da hidima wajen fuskantar kalubalen tsaro da jarumtaka da juriya, in ji rahoton Vanguard. A ƙarshe shugaban ƙungiyar ya jaddada kudirin gwamnonin Arewa na ci gaba da aiki tare domin tabbatar da zaman lafiya, tsaro da kare rayukan fararen hula. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.